Yanzu bari mu ɗauko waɗannan mazaje ɗin.
Wato dai su masu kallo dai za ku gamsar da su dai bayan wannan, kaga ko wannan iya wannan da aka faɗa, ai kaga ya isa a ce mutum in ba nema kake ka tabbatar da hadisi mutawatiri ba ne, aƙalla kana so ka tabbatar da ingancin shi.
Ingancin riwaya.
Kuma abin da Ibn Taymiyya ya faɗa na cewa ƙarya ne, kaga ko zuwa nan ma ya isa. To amma an ce kana da kyau ka ƙara da wanka.
Sosai.
Kuma ban sani ba malam, ban tsaye da ku ba, amma shi da gwargwadon ku yadda kuka yi bibi maganganun Ibn Taymiyya, wannan maganganun falalolin Imam Ali ne kadai yake musu irin waɗannan karan tsayin cewa ƙarya ne, a zo kuma a gaba haka ba ne, kuma wala Allah za ku iya fuskanta akwai wasu abubuwan.
Lalle ba kawai falalolin Imam Ali alaihi salam ba ne.
Aha.
Shekul Islam umuman za mu iya cewa Ahlul Baiti alaihi salam.
Aha.
Duk wani abu da ya shafi Ahlul Baiti sai ka yi mamaki ya yake ta'amuli da shi.
Ahlul Bait.
Wannan wani lokaci za ka ga ya yi ƙoƙari ya nuna cewa in ya kawo abu kamar yadda ya gabata, mafi yawan sabiquna al-awwaluna wal akhirina suna ƙiyayya da Imam Ali alaihi salam.
Ƙwarai kuwa.
Kaga idan ya zama cewa sun yaƙe shi suna ƙiyayya da shi, zai zama dukan su mun ba su sunan menene? Munafukai.
Ƙwarai kuwa. Inda yanda ya faɗa ɗin ne ba?
Kaga wanda kuma in ka zo ka bi tarihi sai ka tara la bayan da yake faɗi ba wai mafi yawan sahabbai ƙiyayya suke da Imam Ali alaihi salam.
Ba haka ba ne.
Wai me fa'idar su waɗannan sahabban su faɗi?
Gaskiya ne.
Su ce ma'auninsu na gano munafiki shine wannan. Allahumma illa kuma a lokaci ɗaya zai zo ya ce ma menene yan shi'a sun ce duk sahabbai sun yi ridda, wannan yan salafiya su fitar da yan shi'a addinin musulunci, alhali shi da kanshi ya ce mafi yawa suna ƙiyayya da Imam Ali.
Ƙwarai kuwa.
Idan ya zama mafi yawa suna ƙiyayya da Imam Ali, a Sahihul Muslim ya zo ba wanda yake son Imam Ali sai mumini, ba wanda yake kin shi sai munafiki. Zai zama cewa mafi yawan sahabbai menene? Munafukai ne. In ya zama mafi sahabbai munafukai ne, zai zama menene?
A mahangashi.
Suna darka asfala menene? A wuta. Kaga su wani abu ne da ba kawai falalolin Imam Ali alaihi salam ba ne, ƙadiyoyi da yawa da suka shafi Ahlul Baiti alaihi salam haka Ibn Taymiyya yake ta'amuli da su, kama daga Sayyida Fatima alaihi salam, Imam Husaini da sauran menene a imma din Ahlul Baiti alaihi salam.
Wato yake haka. Alaihi salam.
La da yake yanzu muna magana akan Maulal Muwahhidina ne.
Ƙwarai.
Kaga yanzu ka kalli sauran malaman sunna kamar yadda muka faɗi, Kaisari yana cewa da ya zo magana kan Imam Ali alaihi salam, yana so ya tabbatar Imam Ali alaihi salam yana daga cikin wanne ne al-insanul kamil kamar yadda muka faɗi.
Eh, ƙwarai kuwa, eh.
Ya fara da cewa menene? Waliyullahi fil ardi. Kaga menene ya ce? Qutubul muwahhidina. Wannan zaka ga laƙubba ne da in ka ga sahabbai, in ka ga menene malamai suna ba Imam Ali alaihi salam.
Ƙwarai kuwa. Malamai ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
Kaga kamar yadda Allama Albani shi kan shi ya faɗi, mafi yawan sahabbai suna menene? Fifita Imam Ali alaihi salam da san shi.
Suna ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Amma Shekul Islam zaka tarar da shi ya ce kalla, mafi yawa ya yi ƙarshe suka yi, ko kuma mafi yawa suna menene? Zaune.
Yana so ya ƙaryata falalar Imam Ali, kuma yana faɗawa cikin wasu abubuwan da shi kanshi bai yarda da su ba, tunda kamar yadda kuka kawo, kaga shi kanshi ya ga ba zai so ba ya saka sahabbai gaba ɗayansa a cikin munafukai ba.
Kaga ba zai su wani lokaci baya da yake kasan suna cewa mutum ya yi, ba na son yi amfani da kalmar ƙarya, in ya faɗi abin da ba gaskiya ba, so yakan gafala da cewa menene ya faɗi abin da ba gaskiya ba.
Eh.
Saboda haka wata rana in zai sake magana zai sake faɗin wani abin da menene, wato mutum ya yi ƙarya ɗaya ya faɗi abin da ba gaskiya ba ɗaya, to ya zai yi ta maimaita abubuwan da suke menene ba gaskiya ba ne, saboda ya manta da abin da ya faɗi.
Ya saɓa wa wannan. Ba gaskiya ba. Tunda dama ba bai da haƙiƙa ba, balantana ƙwarai kuwa, eh.
Yawwa, kaga ba haƙiƙa ba ce da waƙi'iya, saboda haka ya manta. So in ka zo ka tattara zantukan shi sai ka gano cewa wai me yasa yake wannan magana ɗin.
Subhanallah.
So sai ka ga cewa menene zantuka ɗin menene sun yi karo da juna. So wannan a dunkule, bari mu ɗauki waɗannan mutanen.
Na'am.
Mutum na farko muka ce shine Haruna Ishaqa. Wannan Haruna Ishaqa ɗin, Malam Zahabi ya ce thiqatun ne. Kaga mutum na farko wanda ruwayar da muka karanta ya zo a cikin isnadinta shine Haruna Ishaqa, Malam Zahabi ya ce thiqa ne.
Sai gane.
A ina? A littafin shi Alkashifu fi ma'arifati mallahur riwaya fi kutubi sitta.
Kaga yana bayyana waɗanda suke da ruwayoyi a cikin menene?
Cikin
Kutubu sitta. Ta haƙiƙin Farid Abdulaziz, bugun Alƙahira, Darul Hadis, shekara ta 1429, wanda ya daidai da 2008, a juzi'i na 3, shafi na 230. Kaga mutum na farko da ya zo cikin wannan wannan ruwaya ɗin shine Harun ibn Ishaq, wanda Malam Zahabi ya ce menene?
Ita shi hadisi
Thiqa ne. Kaga yanzu la akalla mun fara kama hanyar inganta riwaya.
Su na'am.
Na biyu shine Sufyan dan Uyaina. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce thiqatun, thiqa ne. A ina? A Taqribu Tahdhib ɗin shi, ta hakikin Abul Ashbal Sagir Ahmad, Darul Asima, a ɗaba'a ta bugu na uku, shekara ta 1423, shafi na 395, nambar tarjama 2464.
Kyau.
Wannan sai mu ce mun ƙara kama hanyar inganta riwaya.
Na'am.
Na uku shine wane ne? Az-Zuhri. Shi kuma Abdulaziz ibn Sulaiman, wanda ya ta haƙiƙin littafin da muka ɗauko ruwaya ɗin, yake cewa menene? Thiqatun, siqa ne. Wato na taƙaita abubuwan ne sun faɗi. Wasu malaman in sun faɗi za su ce faƙihi ne, malami ne, imami ne, hujja ne, kamar wanda menene Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo. Amma dai a dunkule cewa menene? Siƙa ne. Wannan a cikin Juz'u Ali ibn Muhammad al-Himyari, shafi na 74, hamish na 3. Mutum na huɗu shine wane ne? Yazid ibn Husayfa. Shi ma thiqatun ne, kamar yadda shi Abdulaziz ibn Suleiman ya faɗi a littafin da ya gabata, shafi na 97, alhamish na 4. Mutum ɗaya ya rage muna daga gare shi sai Abi Sa'id al-Khudri, shine Basir ibn Sa'id. Shi kuma thiqa ne, in ji wane ne?
Inji Ibn
Ibn Hajar al-Asqalani, Taqrib at-Tahzib, littafin da ya gabata, adireshin shi da muka faɗi, shafi na 166, tarjama ta 672. Wannan su ne mazajen da suka zo a wannan menene riwaya ɗin. Waɗannan ga su guda biyar mun faɗi cewa menene malamai, ga sunayensu, ga littafansu, sun ce duka menene? Siqat ne. Ya kai wannan riwayar ta zama ƙarya? Akan wani asasi, akan wani dalili ya aka yi ya zama ahadun nas suna gane ƙaryarta? Sannan ka san mushkila ɗin, mu ɗauki wannan ra'ayin Shekul Islam, in ya zama siƙoƙi suna naƙalto muna ƙarya, ko ana rubuta ƙarya a jingina masu ƙoƙi, wannan zai safa duk wata riwaya ta siƙa mai mata alamar tambaya.
Ƙwarai kuwa.
Saboda zai iya yiwa irin wannan ce. Wannan wani abu ne da gaske ya kamata mutane su mai da hankali. Kaka cewa menene, ba kawai mutum ya yi da'awa ya ce ka bi kaza ba ne sai ka ɗauka ka fitar da mutane addinin Musulunci akan asasin shi ba.
Sannan inda a ce shi ƙaryata wannan irin wannan abubuwan da yake shi Shekul Islam, da a ce ya taƙaita da iya kawai shi ya ƙaryata ne shi kenan, babu wani wata aƙida wadda aka shimfiɗa aka yi, da sai a ce to ba buƙata a yi wannan binciken ma, wala Allah wala Allah. To amma yanzu kaga musamman muka duba muka ga irin yanda musulmai aka jefa musu ƙiyayya junansu, za a taɓa ɗan uwanka musulmi, za ka ji kawai ba da kai ake ba.
Kaga kuma kaga
A kashe mutum, a mai duk abin da za a mai, amma tun da kai an ce ɗan kaza ne, kuma Shekul Islam ya ce ɗan kaza ɗin nan misali Kafiri ne ko ba musulmi, akalla dai za a ga to wannan ba irin wannan aƙida ɗin ba ƙaramar ɓanna ta yi ba gaskiya.
kafiri ne. Sosai.
Za a ga.
Malam, sosai, saboda an raba masallatai, ba a cin yanka, wani mushriki ne, wani kafiri ne, wani ba zai karɓi sallah wa ila akhiril qa'ima.
In kai wa mutum sallama ba zai amsa ba saboda kai wa musulmi.
Mafi yawa zaka ga su wane ne ko yanzu a cikin duniyan nan, wannan waƙi'iyya ce, ba ta buƙatar yanzu a ce mutum duba littafi. Duk mutumin da yake bin labarai, duk gurin da ka ji ana cewa musulmai suna tada bama-bamai, suna kashe musulmai yan uwansu, zaka ga mutane ne da suna jingina kansu ga wane ne? Shekul Islam Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah,
Me yasa?
Subhanallah.
Kaga wani abu ne da yana da buƙatar a yi tambaya. Me yasa a aƙidar su ne ake iya samun waɗannan ra'ayoyi din?
Kuma a ce ita ce aƙidan manzon Allah, ita ce sunnan manzon Allah.
Kuma a ce ita ce aƙidar manzon Allah. Alhali manzon Allah za a yi ta ba da labarin ga yadda ya mu'amala da Yahudawa, ga yadda ya mu'amala da kafirai.
Yawwa.
Lokacin manzon Allah, manzon Allah baya tura wani musulmi ya ce je cikin kafirai ka kashe su, kashe wanda ka ga dama, ka kama mata wanda ka ga dama.
Ka je ka kashe su. Gaskiya ne.
Me yasa kawai an mabiyan shi ake samun wannan aƙidar? Kaga la aƙalla su ɗauka cewa fahimta ce, kuma ma'auni shine dalili da hujja.
Lalle ya kamata.
Ni ga abin da na fahimta, ga dalili na. Kaga.
Kuma ga hankalin ma da Allah ta'ala ya ba mutum tun farko ma. Kaga bayan da za a yi Allah ta'ala da ya baka hankali ya turo maka annabin kuma da zai zo misali ya sanya ka ka ringa ƙiyayya ga ɗan uwanka wanda kuke addini ɗaya aƙalla ko sauran.
Addini ɗaya.
To kaga za mu fahimci cewa ba wai matsalar ba daga addinin ba ne ba, ba da kuma manzon Allah ne ya zo da wannan ba.
Ba da manzon Allah ba ne.
Wasu ne dai daga baya suka zo suka yi abin da suka yi irin su Ibn Taymiyyah.
So kuma kaga cewa tare da haka in an yi magana ko su ce duk wanda ba su ba menene maƙaryaci ne, musamman mu masha Allah barakallah wanda ƙarya wani tambarin mu ne wala.
Dama mu kama
So Allah akalla ga wannan ni ba wannan menene Sheikhul Islam yake yi dan Allah dan Annabi.
da kaga a zo a ce abu ƙarya ne kuma a zo a bi ce a zo cewa ba ƙarya ɗin ne.
A tabbatar menene yanzu la akalla riwaya uku muka faɗi, ya ce ƙarya ne, kuma ba kaɗai yana wadata da shi ƙarya ba ne fa. In bayan ya ƙaryata sai ya ce kuma fa sauran malamai menene a gurin su ƙarya ne, kuma ta bayyana menene a gurin su ba ƙarya ba ne.
Ƙwarai kuwa. Subhanallah.
Duka waɗannan uku, na farko ya ce bittifaqi halal ma'rifa wal hadis, na biyu ya ce bittifaqi halal hadis, ya ce wannan ko ahad nasu malam yan ɗaiɗaikun mutane in ka samu mutum a hanya ma kana tafiya ka ga mutum ka gaya mai wannan ruwaya zai ce ƙarya ake wa manzon Allah.
Ƙwarai kuwa. Ƙarya yake.
Sai gashi menene malamai sun inganta, sun ga cika littafansu da menene da ita.
Subhanallah. Kai. Insha Allah.
So wannan a dunkule za mu iya cewa wannan shi ma kamar yadda ya gabata cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyya a nan ma ta bayyana cewa da'awar da ya yi, maganar da ya faɗi ba daidai ba ne. Malamai la aƙalla yanzu mun karanta malamai nawa? Guda biyar.
Ƙwarai.
Sannan ba karantawa kawai muka yi ba, wani zai ci gila a Allah ga mazajen da suka zo a ruwaya mun sauke su akan menene teburi, kuma malaman sun menene sun ce su koki ne.
Gaba ɗayansu. Gaskiya. Sun inganta su ba.
So kaga wannan ruwaya ce da za a iya menene dogaro da ita. Ba wai ahadin nasu ba su sun fahimci ƙarya, lala malamai sun inganta ruwayar, za a iya dogaro da ita.
Gaskiya.
Wannan a dunkule a taƙaice abin da za mu faɗi akan abin da ya shafi wannan riwaya ɗin da kuma yadda shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, wakilan Allah a bayan ƙasa, mai wanda yake sa mutum da ya ga dama a addinin musulunci ya fitar da wanda ya ga dama a cikin addinin musulunci ya yi ta'amuli da ita.
Ya yanke hukunci ba. Insha Allah mana Allah saka da alheri. Kuma Allah ya sanya wannan karatu da kuke badawa ya zamanto hanya ta wayarwa da al'umma kai, ya zamanto cewa mu fahimci junanmu cewa mu musulmi a junanmu ba maƙiyan juna ba ne ba, lalle mu masoyan juna ne. Kamar yadda Allah ta'ala yake bayyana a cikin Ƙur'aninsa mai girma cewa innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, da ayoyi da dama da suke nuni akan lallai musulmai dunkulallu ne, abu ɗaya ne. Ba ma yanzu maganar da ake ba ma mutum musulmi da musulmi ba, hatta wanda ba addinin musulunci yake ba, ma damar ba yaƙi ya kawo ma ba ka kare kanka da sauransu ku faɗa ba, kuna zaman jin daɗi ne da kuma haɗin kai da sauransu. Ba za ka bi addinin shi ba.
Musamman ma da ya zama yanzu akwai ƙasashe.
Yawwa.
Kaga yanzu a Najeriya ba aka ce duk wanda ba ɗan salafiya ba misali ka kore shi a Najeriya.
Kafiri, to ka gani?
Duk wanda musulmi ba zai ci ya kore kafiri ba, kafiri ma bai isa ya kore musulmi a Najeriya ba.
To ka gani? To kana da Kirista, kana da masu addinai daban-daban kuma kuna zaune. Kaga aƙalla ba wai irin wannan kafirta mutanen ne ma yake janyo mutane zuwa cikin addini ba. Ko manzon Allah da ya zo ya kaga ba ya zo ya dinga kafirta mutane ba ne ba, ko kuma yana ta kashe su ba suka bi shi. A sun ga kyawawan ɗabi'un shi ne da kyawawan halayen shi. Kuma ko batun yaƙe-yaƙe da ake, kaga malamai abin da suke nuna mana cewa mafi yawancin yaƙe-yaƙe kaga difa ne, kariya ce.
Eh, kariya manzon Allah yake yi.
Wasu kafirai ne za su kawo Hari kuma a ƙoƙarin kare kai da sauran dai abubuwa. To, na dai shiga gonar da ba ta
La malam, ai ka kyauta wala Allah saka da
To insha Allah yanzu muna da tambaya ta gaba cewa yanzu ita wannan ruwaya din, me za mu, ko kuma in kafin zuwa ga abubuwan da za mu fahimta, ban sani ba, tambaya ta wala Allah ta iya yiwa kun ansa ciki batun me yasa ya yi wa ita wannan ruwaya Ibn Taymiyya irin wannan abin nan din, duk da dai kun faɗi wasu abubuwa.
Gaskiya malam, ƙara'in da dalilai suna nuna Shekul Islam Ibn Taimiyya da gangan yake ƙoƙarin ya jaye wannan ma'auni ɗin. Kuma yana da mutanen da kamar yadda yake raunata ruwayoyin Ahlul Baiti alaihi salam, zai zama masu gaba da Ahlul Baiti ɗin yakan inganta menene?
na Ruwayoyinsu.
Ruwayoyinsu ko ya menene? Ya ƙoƙari ya kare su. So zahiri in ya zama cewa wannan shine mizani, kaga yanzu musulmai sun samu ma'auni a hannunsu. Za su ce to bayan da za a cewa ne ya yi shekaru yana zagin Imam Ali alaihi salam a ce yana son shi. Saboda haka za mu ci wane kawai wane ne? Munafiki. Shekul Islam baya so a sa waɗannan a lissafin munafukai. Balma Shekul Islam ya juya ma'aunin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bai. Masu san Imam Ali alaihi salam ɗin ya sauke su ƙasa. Ya ce alkhairin su ɗan kaɗan ne, sharrin su menene? Ya fi yawa.
Masha Allah.
Masu ƙiyayya da Ali alaihi salam ɗin ya ce su ne menene? Masu alkhairi da yawa, su ne masu menene? Ƙarancin sharri. Wala Allah wani ya ce wannan kila ka ɗaura ma Ibn Taymiyya ne. Sai mu ce lala, bari mu zo mu karanta Yawwa, cewa mu zo mu karanta ibarar shi, cewa akwai masoya Ali alaihi salam, akwai makiya Ali alaihi salam.
Ba fansa kake ɗauka.
Mu zo mu ga ya Ibn Taymiyya yi ta'amuli da su, wanda Ibn Taymiyya yana sane, ba wai in ka kalli zantukan shi ka san cewa Shekul Islam abubuwan da yake faɗi da gangan yake faɗin su, Malam Anas, cewa ba wani abu ba ne. Mafi yawan Tirmizi, ya karanta Tirmizi.
Ne gaskiya ne.
Abubuwan su fada'ilin sahaba ya san su, amma abubuwan da yake yi alhaƙu wal insafu zaka ce menene? Akwai ganganci a ciki. Mu zo mu karanta me yake faɗi. Za a iya haska mana ibarar shi a littafin shi Minhajus Sunna. Yake cewa wa shi'atu Usman, shi'a ɗin wane ne? Usman.
To ba.
Al-mukhtassuna bihi, waɗanda suka keɓanta da shi, waɗanda su Usmaniyawa ne. Kanu afdala min shi'ati Ali al-mukhtassina bihi, sun fi shi'ar Ali alaihi salam, sun fi su wa akthar khairan wa aqalla sharran, kuma sun fi su alkhairi, kuma sun fi su menene? Ƙarancin sharri. Wato shi'ar Ali, masoya Ali su menene? Su ne suka fi sharri mai yawa, kuma su ne mafi ƙarancin alkhairi. Amma shi'ar Usman su ne masu alkhairi masu mai yawa, kuma su ne menene? Masu menene?
Ƙarancin
Ƙarancin sharri. Amma Shekul Islam, menene matsalar shi'ar Usman ɗin nan da ya zama alkhairinsu yana da yawa, sharrinsu ya zama ɗan kaɗan? Ya ce fa inna shi'ata Usmana, shi'a ɗin Usman, akthar ma nuqima alaihim min al-bid'i inhirafuhum an Aliyan. Abinda aka soke su da su shine menene? Ba sa san Ali alaihi salam.
Kawai.
Kaga manzon Allah ya ce ma'aunin gane mumini da munafiki shine wane ne? San Ali alaihi salam.
Shine san Ali.
Sahabbai sun ce shi muke sai a ma'auni. Amma yanzu Shekul Islam ya yi wurgi da menene? Wannan ma'aunin.
Magana ɗin.
Me yasa? Saboda waɗanda yake gani su suka fi alkhairi, suka fi ƙarancin shari, yanzu za a menene? Za a juya mizani, za su koma su ne munafukai, waɗancan su koma su ne menene?
Subhanallah.
Muminai. Ya ce ba wai kawai suna ƙin Ali alaihi salam ba. Yanzu dan Allah dan Annabi, duk wannan kuwar da ake yi da dajja da fauda da ihun da suke yi, shi'a kafirai ne, in ka tambaye su babban dalilin su, shi'a suna zagin menene? Sahabbai suke cewa.
Wallahi ina jira dama ku gama wannan karatun in ce to wannan kamar akwai suka sahabbai a ciki mako.
Kaka so duk wanda suke yi ne ana zagin menene? Sahabbai.
Ya ce da dalilin abin da aka sauke shi na biyu shine wasabbuhum lahu ala al-manabir. Ba wai kiyayya da Ali kawai suke yi ba, a membari ma zagin Ali suke.
A haska mana.
Yanzu mutum ya zagi Abubakar su ce menene? Kafiri ne. Ya zagi Umar a ce kafiri ne. Ya zagi Usman a ce menene? Kafiri ne. Amma masu zagin Ali, alkhairin su mai yawa ne, sharrin su menene?
Ali.
Dan kaɗan. Me yasa? Saboda Ali alaihi salam.
Kai.
Wannan yana nuna ma cewa Shekul Islam da gangan yake yi. Wa illa yanda waɗancan suke cikin khulafa'ur rashiduna, Ali alaihi salam yana ciki, a yi musu hukunci iri ɗaya mana. Me yasa za a zo rarraba? Masu son waɗancan muminai ne, masu ƙin Ali da zagin Ali, masu ƙin Ali da zagin Ali muminai ne, masu son Ali su ba na ƙwarai ba ne, amma kuma masu ƙin waɗancan su menene? Su ma ba na ƙwarai ba ne.
Su na ƙwarai ne. To.
Kaga sai ya juya menene al'amarin. Ya kamata ya zama in sahabi sahabi ne, khalifa khalifa ne, la aqalla ala khalifa na nawa ne? Na huɗu ne. Masu son khalifofi duka a yi musu hukunci iri ɗaya. In wani ya zo ya ce baya son khalifa na farko, kace kafiri ne, mai kin Ali ma kace kafiri ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
In wani ya zagi Ali ka ce mumini ne, ya kamata wanda ya zagi Abubakar shi ma ka kira shi da menene? Mumini. Me yasa Shekul Islam ya dage sai ya raunata zaman Ali alaihi salam ma'auni na gane mumini da munafiki?
No.
Wannan ibarar tashi da muka karanta cewa shi'a ɗin Usman sun fi shi'a ɗin Ali alkhairi da kuma ƙarancin sharri.
No.
Me laifinsu? Ya ce laifinsu shine ƙiyayya da Ali alaihi salam da kuma zagin shi akan mimbari.
Shi ne kawai laifinsu.
Shi ne kawai laifinsu. Me laifin shi'ar? Ya ce suna ƙiyayya da su wane ne? Kalifofin da suka gabata. Suna zagin menene? Kalifofin da suka gabata.
In ya inganta suna yi din ba misali ala fard.
In ya inganta suna yi ɗin, ya kamata ya zama cewa menene?
Eh. No.
Alkhairinsu da sharrinsu menene?
Eh, ya zama to ɗaya ba ne ƙwarai.
Iri ɗaya ne. Bal ma ya kamata masu zagin Ali alaihi salam sharrinsu ya fi yawa. Me yasa? Saboda Ali alaihi salam ma'auni ne na gane mumini da munafiki. Sauran kalifofi manzon Allah bai sanya su wannan ma'aunin ba.
Haka ne, mun kaddara ma ko bai imani da hadisin ba. Ko misali da awar da yana cewa ƙarya ne ma hadisin ba. Ko ma da ifi ne ko ma me ma a ce babu shi hadisin.
Eh.
Aƙalla ai bai kamata a ce wani ya fi wani cikinsu ba misali.
Ba ka dukansu kalifofi ne.
Aƙalla in ya inganta wannan suna zagin can ɓangaren, wancan ma suna zagin nan.
Sun zama kafirai, waɗannan su ma su zama menene?
To shikenan. Eh.
Kafirai. Ba buƙatar a ce wannan ya fi alkhairi, wannan ya fi menene?
Aƙalla.
Shar. Wannan a Minhajus Sunna ɗin shi juz'i na 8 shafi na 168. A guri na biyu shi ma ba laifi a nuna mana ibarar shi, ya ce wa a'azamu ma naqamahu nasu ala Bani Umayya.
No.
Kaga yanzu zai fito ya faɗi su wane ne shi'a ɗin Usman ɗin, su wane ne baya so a taɓa? Bani Umayya.
Bani Umayya.
Saboda haka akwai buƙatar ya ƙaryata ma'aunin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba su, a wanda sahabbai suka sanya shi ma'auni.
No.
Akwai buƙatar ya ce sahabbai ba su sanya shi ma'auni ba, saboda in sun sanya shi ma'auni zai zama Banu Umayya cikin sauƙi zaka ci waɗannan munafukai ne.
Ƙwarai.
Saboda haka kayi musu menene hukuncin da ya dace da su.
Ƙwarai.
Ya ce shay'an, abu biyu ne. Ahaduhuma takallumuhum fi Ali. Don Allah ka kalli ibarar shi, maganarsa akan Ali. In suka zo kan shi'a me suke cewa? Tsine ma Abubakar suke yi.
Ƙwarai kuwa.
Amma sai ya zo ya ce magana suke yi kan Ali.
Mhm. Shi ba zagin Ali suke ba za a faɗe ta ba.
Shi wato ko ita zagin Ali ɗin ba za a faɗe shi ba malam.
Kai.
Magana ba wani abu suke ba fa, magana suke yi akan Ali alaihi salam.
Haka.
Wallahi saboda wane ne? Ali, Ali.
Allah sarki.
Ya ce wa Thani ta akhiru salati an waqtiha. Na biyu menene? Ba sa sallah a cikin lokaci. Yanzu bayan Allah yan shi'a sai a ce su ne ba sa sallah a cikin lokaci.
La ilaha illallah.
Wannan shi ma a Minhajus Sunna juz'i na 8 shafi na 171.
Kai.
Wannan kaga yana maganar yanzu su Banu Umayya ga abin da suke yi. Ya ce kalla, ba wai kawai suna yi ba ne, sahabbai ma sauran sahabbai umarta su suke yi da su zagi Ali alaihi salam. Kaga ya bambanta da a ce mutum yana zagi da ya zama menene umarni yake yi.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai.
Yanzu muƙaddara 'yan Shi'a suna zagin sahabbai, amma 'yan Shi'a suna umarta a zagi sahabbai. Haka malamanmu yanzu duk gashi nan magana suke, ba musulunci ba ne zagin sahabbai.
Ƙwarai kuwa, ba musulunci ba ne ba.
Bal shi kan shi Imam Ali alaihi salam a ruwayoyinmu ya zo ya tarar da wasu suna magana kan Muawiya, ya ce kalla, kar ku zama masu zagi, ku yi magana akan Muawiya, abubuwan da ya aikata saboda a gane gaskiya.
Abubuwan da ya aikata.
Kaga mizanin da Imam Ali alaihi salam ya ba su a Muawiya ma, in za ka yi magana a kan shi, ka yi da nufin a gane menene gaskiya, ba wai ka zage shi ba.
Gaskiya.
Ina ga khalifofi kaga.
Gaskiya.
Amma bari kaga su Banu Umayya me suke yi. Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa wa amma hadithu Sa'adin, amma hadisin Sa'ad lamma amarahu Muawiya bisabbi. Kaga me ya ce? Sabbi.
Sabbi.
Muawiya ya umarci Sa'ad ya zagi wane ne? Imam Ali alaihi salam. Fa'aba, sai Sa'ad yake. Ka san nan ne muhallin shayi. Yanzu in ya zama Ali ne mizanin gane mumini da munafiki, Muawiya me hukuncin shi? Yawa, wannan masu kallo su faɗi da kansu.
Shikenan sai su sai abin nan ba.
Yawa, yanzu na faɗi za a ce menene? Na zagi sahabi.
To haka ne.
Fa'aba yaki, faƙala, sai Muawiya ya ce mishi ma mana'aka an tasubba Ali ibn Abi Talib? Me yasa ba za ka zagi Ali ba? Faƙala thalathun qala hunna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa
Abu uku da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi kan Imam Ali alaihi salam su suka hana ni.
sallam.
Ya ce ba zai yi in zage shi ba. Me yasa? La'an yakuna li wahida min hunna ahabbu ilayya min humrin na'ami. Ya ce in a falala ɗaya daga cikin ukun ya zama Allah ya bani ita, ya fi a bani jajjayen menene?
Raƙuma.
Raƙuma. Wato kamar yanzu wannan zamanin a ce za a ba mutum biliyoyin dalas na kuɗi.
Ƙwarai.
Ya ce a faɗin falala ƙwaya ɗaya ta fi min waɗannan. Ya ce fa hadha hadithun sahihun. Wannan hadisi ne menene? Ingantacce, rawahu Muslim fi sahihi.
Masha Allah.
Kaga idan muka kalli wannan za mu fahimci cewa Shekul Islam yana sane waɗannan mutanen da yake karewa, waɗanda suke ƙiyayya da Ali alaihi salam, suke zagin Ali alaihi salam akan mimbari. Idan muka yadda da wannan ma'auni ɗin, zai zama sun shiga layin wane ne? Abinda Shekul Islam baya so kenan.
Ƙwarai kuwa. Baya so, ƙwarai kuwa.
Saboda in ya zama yanzu zai zama ba su ne afdal ba akan shi'a ɗin Ali ba, ba su ne aktharu khairan min shi'a ɗin Ali ba, ba su ne aqallu sharran min shi'a ɗin Ali ba.
Ƙwarai.
Zai zama yanzu ma'auni ya juye, zai zama afdalu sai ne menene? Shi'ar Ali.
Su ne.
Aksaru khairan zai zama menene? Shi'ar Ali. Aqallu sharran zai zama menene? Shi'ar Ali. So zahiri muka kalli zantuka Shekul Islam, daga cikin dalilan da suka sa Shekul Islam ya dage sai ya jaye wannan ma'aunin cewa sahabbai sun sa shi a ma'aunin gano mumini da munafuki, shine saboda waɗannan iyayen gidajen shi kar ya zama cewa menene?
Gaskiya.
An sa su mizani. Kada ya taɓa al'umman musulmi kar su gano waɗannan mutanen suna da matsala. Kuma za ka ga mafi yawa kama daga tauhidin Shekul Islam Ibn Taimiyya, fiƙihun Shekul Islam Ibn Taimiyya, za ka ga a ina ya karɓo? A gidan Banu Umayya. Wannan babu wani ba da'awa ba ce da babu dalili ba.
Gaskiya.
La, akwai dalilai masu yawa. Za ka ga fiƙihunsu a ina suka samo shi. Wannan kashe mutane da sunan addinin musulunci a ina aka samo shi?
Gaskiya ne.
Banu Umayya.
Subhanallah.
Wannan wani abu ne da kuma ba a so mutane su gane. Wa illa ba ma da zumunta iya da ta baba da wani. Ko da ma a ƙaddara muna da ma'auninmu na haƙiƙani shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zantukan shi.
Ƙwarai kuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Me manzon Allah ya faɗi? Idan manzon Allah ya ce wane fari ne, imani shine mu ce wane fari ne, kowane ne ko.
Shikenan. Ƙwarai kuwa.
Idan manzon Allah ya ce wane baƙi ne, imani shine mu ce wane baƙi ne.
Shikenan.
Manzon Allah ya ba mu ma'auni Ali alaihi salam. Duk mutumin da yake ƙiyayya da Ali kowane ne, ba mu ba matsalar mu ba ne. Manzon Allah ya ce ga ma'auni, sai mu ce wane kawai shi kenan munafiki ne.
La aƙalla in ba Shekul Islam ba zai iya faɗi ba, ba sai ya zo ya raunata menene ma'aunin ba, ba sai ya zo waɗanda su ne munafukan ya mai da su mafi alkhairi ba. La aƙalla sai ya menene, ya shirun shi. La aƙalla idan ba zai iya faɗi ba. Kaga bare ma ya kamata mumini idan manzon Allah ya ce wane kaza ne, mu faɗi wane kaza ne. Me ya matsala a ciki?
Gaskiya.
Matsala ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai faɗi ba, amma ta tabbata manzon Allah ya faɗi, shikenan mu faɗi.
Cikin.
Wannan shine imani. Wannan a dunkule a takaitar takaitawa, Malam Ana, za mu iya cewa hakikanin gaskiya Shekul Islam ya raunata wannan ma'aunin ne saboda akwai mutanen da baya so a shamile wannan ma'aunin ya shamile, ko kuma baya so a ɗauko su a ɗaura su akan menene wannan ma'aunin.
Da kyau. Akan wannan mizani ɗin. To.
Kuma me matsala in an ɗora su?
To.
Babu.
Kuma wani lokacin binne yawan ma ita take sa yin yawa a tono ai kaga.
Haka.
Yanzu wala Allah ba dan ita ɓoyewar da ya yi ɗin kamar tana taimakawa ɗin. Tunda mutane suka fahimci a kan me ya ɗora aƙidojin shi, kaga yana ana zaunawa ma a yi wa abubuwan da ya ƙaryata ɗin a bayyano su fiye da yadda yake abin.
Sosai sosai, ta yadda da bai karyata ba, kaga yanzu misali Mu'awiya, da babban me alakan mu da magana akan Mu'awiya?
Eh.
Ba mu da wani dangantaka da magana akan shi. Amma yanzu magana akan Shekul Islam ta jawo muka, kuma ba mu ba ni na faɗi ba. Hadisi ne a Muslim, Mu'awiya yana umarta a zage Imam Ali alaihi salam.
Muslim ba?
Kaga in yan Shi'a sun zama kafirai, la aƙalla wannan ba wani dali. Yanzu gobe kiyama sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to da yake Mu'awiya kawun muminai ne, marubucin wahayi ne, sahabin manzon Allah ne, duk da dai ya zagi Ali alaihi salam, amma dai ba laifi zaman shi sahabin manzon Allah ya shige aljanna. Sai yan Shi'a su zo, Allah ya ce ku kuma kun zagi Abubakar da Umar da Usmanu, ku wutar jahannama. Dan Allah dan annabi, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wannan?
Subhanallah.
Yin Mu'awiya a lokacin manzon Allah wani abu ne da ya gaya ma Allah ina so ka yi ni? Yan Shi'ar da aka yi su wannan lokacin masu zagin wannan, ina kaddarawa suna zagin su, suka ce a yi su a wannan zamanin, su ma sai a yi su wancan lokacin su zagi wanda suke so Allah ya kai su menene? Aljanna. Sannan zamani ne zai sa mutane su shiga aljanna ko rashin shiga aljanna. Allah yana adalci ne a hukuncin shi.
Ƙwarai kuwa.
Idan ya zama wannan abu shirka ne, sunan shi shirka, duk wanda ya yi, kowane ne ko.
Ƙwarai kuwa. Kowaye. In kafirci ne, kafirci ne kowaye.
Kafirci ne, daidai ne, daidai ne.
Ƙwarai kuwa.
Kaga to in ya zama wani zai zagi sahabi ya shiga aljanna, ashe zagin sahaban menene? Ba matsala ba ne kenan. Wa illa ba wani dalilin da zai sa wani, yanzu misali shirka, don wani sahabi ya yi shirka sai Allah ya ce tunda kai sahabi ne na yafe ma, amma mutane yanzu sai Allah ya sa su wuta? Kalla.
Duk ɗaya ne.
Abu ɗaya ne, haramun haramun ne, daidai daidai ne, kowa ya daidai, ba daidai ba ba daidai ba ne, kowa ne ya ba daidai ba.
Ƙwarai kuwa.
So za ka ga wasu abubuwa ɗin suna da buƙatar menene? Da gaske al'umma su tsaya su kantar da hankalinsu.
Gaskiya.
Wannan Muslim ya naƙalto. La aƙalla me yasa Muslim ya naƙalta ruwaya ɗin?
Gaskiya ne.
Me yasa? Ashe yana nuna faɗin ire-iren su menene? Ba matsala ba ne. Da babu buƙatar a faɗi, ba buƙatar malamai su rubuta. Wani abu ne da bai kamata a faɗi ba, kar su rubuta mana.
Shi kenan kar su rubuta ƙwarai. A bar shi can shi kenan.
So wannan dai a dunkule a takaitawa ma al'asafi shadid, Shekul Islam Ibn Taimiyya yana ta'amuli da fada'il ɗin Imam Ali alaihi salam ne a haƙiƙanin gaskiya akan hadafi kuma da gangan.
Yawwa.
So wannan a dunkule a taƙaice daga cikin dalilan da suke nuna mana me yasa Shekul Islam yake ƙoƙari ya jaya wannan ma'aunin na zaman Imam Ali alaihi salam mizanin gane mumini da munafiki.
To, ban sani ba ko muna da lokaci wala Allah mu shiga. To malam, muna da minti 6.
To la'anas.
Ina da tambaya cewa ita yanzu wannan falala ta wannan, alhamdulillah da an kawo ta kuma mun fahimci cewa lalle ingantacciya ce wannan falala da kuma yadda aka inganta ta.
Bismillah.
To yanzu me za mu iya fahimta, wane darussa ne ko kuma wane falaloli ne, wane saƙo Take ɗauke da shi ita wannan ruwaya ɗin?
To, Malam Anas, za mu iya cewa saƙon wannan ruwayar yanzu a bayyane yake. Cewa ma'aunin gane imani, wanda kuma wani abu ne da hankali yana hukunta manzon Allah ya sa wannan ma'aunin. Saboda za ka ga abubuwan rayuwarmu na yau da kullum sai da aka samu su menene ma'auni. Ta yadda za ka ga akwai bana ya tabbata ga masu tauye menene ma'auni.
Ma'auni, ƙwarai.
Idan ya zama abubuwan yau da kullum na rayuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya samu su ma'auni, kuma bane ya tabbata ga masu tauye ma'auni ɗin, ya kamata a ce imani yana da menene?
Yana da ma'auni, Ƙwarai kuwa.
Ma'auni. Sannan idan ba ne 10 ne ya tabbata ga mai tauye ma'auni na yau da kullum, ya kamata a ce 100 ne ga wanda yake tauye ma'aunin menene? Imani. Babu shakka kowane musulmi yana da buƙatar ya san cewa da menene zan rinka auna imani na. Yanzu ni na yi imani da Allah, amma ta yaya ne zan iya jinjina imani na in tabbata na gaske ne ko ba na gaske ba ne? Kaga mutum yana da buƙatar menene? Ma'auni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce barin baka ma'aunin, ga Ali alaihi salam na. Sai kana so ka mutum ya jinjina wannan, kuma wani abu ne da mutum ko ya faɗi ko kar ya faɗi ya sani a zuciyar shi
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske.
cewa menene yana son Ali ko baya so. Yanzu misali, yanzu masu son Muawiya, wannan ka gani ba ni na faɗi ba, Shekul Islam ya faɗi. A ina ya nakalto shi kuma? A Sahihu Muslim. Amma yanzu wani zai ji ran shi ya ɓaci, me yasa na faɗi sunan Muawiya?
Ƙwarai kuwa.
Ɗabi'atan ya kamata lokacin da Shekul Islam yake raunata waɗannan ruwayoyin na Ali alaihi salam, idan kana son Ali alaihi salam, ya zama mutum ya ji menene?
Ya ji bai ji Ƙwarai kuwa.
Ya ji bai ji daɗi ba. In mutum ya ji bai ji haka ba, ya kamata ya caza imanin shi cewa da gaske yana son Ali alaihi salam.
Gaskiya ne.
Yanzu mu da muke magana akan wa muke karewa? Falalolin Ali.
Falalolin.
In ka gaba mu kyauta ba, ya kamata mutum ya caji kanshi da gaske yana son Ali.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu da wannan zaman da muka yi muna kare Muawiya ne, bal khalifa na farko, khalifa na biyu, khalifa na uku, za a ce menene? Allah ya musu albarka, kai bayan Allah marabinsu da aljanna menene? Mutuwa kawai. Amma yanzu za ka ga wasu sun ɗau kumburi, me yasa muke maganan Ali alaihi salam?
Allahu akbar.
Kaga wannan mutum yana da buƙatar ya caza imanin shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa manzon Allah ya bada ma'auni. Wannan ma'auni ne kuma ba ma da buƙatar ka zo billahi allazi la ilaha illa huwa Sheikhul Islam yana son Imam Ali. Allah Allah, wannan rantsuwa ba ma buƙatar ta.
Ƙwarai kuwa.
Babu wannan dama, ba wani musulmin da zai zo ya ce baya son Ali alaihi salam. Amma mutum tsakanin shi da Allah ya ɗauki wannan mizanin ya sa cewa ya yake son Ali alaihi salam, ya yake ji in Shekul Islam yana tauye falalolin Ali alaihi salam, ya yake ji in ana faɗin sunan Ali alaihi salam.
Ƙwarai kuwa.
Kaga sai mutum ya wa kan shi hukunci. Tun a duniya mutum zai iya tabbatar da imanin shi. Sannan kaga son mutum da Ali ɗin, tun da so maratib ne, yana da daraja daraja, kaga mutum zai iya gano wace daraja yake.
Ƙwarai kuwa.
Idan ya zama san shi da Ali 100% ne, sai ya ce yanzu imani na nawa? 100% ne.
Ba.
In ya zama 90 cikin 100 ne, 10 ne cikin 100, kaga mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bamu menene? Ma'auni.
Ma'auni.
Shine wane ne? Ali alaihi salam. Wani abu da wannan ruwayar take ishara da nuni, kaga yanzu al'amari fili yake, duk mai son ya auna imanin shi ya zo ga menene? Ma'auni.
Ga ma'auni.
Shine Ali alaihi salam. Na biyu, wannan ruwayar tana nuna Ali alaihi salam ma'asumi ne. Wa illa me yasa manzon Allah zai ce shine ma'auni ba tare da ƙaidi ba? San Ali ma'auni ne. Duk abin da Ali alaihi salam ya yi ma mutane dole ya zama menene? Sun so Ali alaihi salam. Kaga yana nuna Ali alaihi salam baya yin wani abu da yake wajen menene? Shari'a.
Wa illa ba buƙatar manzon Allah ya sa shi ma'auni. Saboda haka a dunkule ya kamata al'umma daga yanzu kowa ya caza kanshi, ya caza imanin shi, ya ɗora shi a kan san Ali alaihi salam.
Kyau.
Ya yake ta'amuli da san Ali? Ya yake ji in ana faɗin falalolin Ali? Ya yake ji in wasu suna naƙasa daraja Ali alaihi salam? Ya yake wa masoya Ali hukunci? Bayan da za a yi kaso Ali, wani ya so Ali ka ce mishi kafiri ne, ya zama kai san Ali ɗinka shine menene daidai. Ya kake ji in an taɓa waɗanda suke son Ali, kuma musamman an taɓa su kawai saboda sun ce Ali Ali, ta yadda da ba su faɗi Ali ba, da an bar su sun sha ruwa, da sun yawa sun wala, da ba a ƙone musu gidaje ba, wa ila akhirin qa'ima.
Insha Allah, akramakallah. To insha Allah, Allah saka da alheri. To masu kallon mu, an zo ƙarshen, ba mu da lokaci, mun zo ƙarshen wannan shiri namu. Insha Allah ku saurare mu satuttuka insha Allah masu zuwa, da satin gaba da na bayan shi, in Allah ya sa muna da rai da lafiya. Insha Allah har zuwa wancan lokaci din za mu yi sallama da ku. Ku saurare mu kuma ku ringa dubawa, saboda wannan al'amari ne yana buƙatar lalle mutum ya duba don ya ƙara imani da yaƙini. Saboda san Imam Ali, kamar yadda malam ya kawo mana, shine ma'auni ɗaya daga cikin alamomi ko kuma babbar alama ta gane mumini da kuma munafiki. Insha Allah, akramakallah, za mu yi bankwana da masu kallon mu a madadin babban bakonmu Malam Yusuf da kuma shi wannan gidan TV mai albarka, da kuma muna godiya gare ku ku masu kallon mu gabaki ɗaya. Ne Anas Abdullahi da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alwilaya.